Hello, Rabi?
Sakina, ya na ji ki kalau kamar babu abin da yake damunki?
A to ni ko me zai dame ni?
To ko dai baki san me yake faruwa ba ne?
Me ke faruwa kuma? Ba ni labari mana.
Baki san cewa mijinki zai ƙara aure ba?
Kamar ya mijina zai ƙara aure?
Tabbas kuwa haka ne. Domin ga pre-wedding pictures nan yana ta yawo a social media. Da shi da matar da zai aura. To ke ya aka yi baki gani ba?
Wai Rabi, me kike faɗa haka ne? Ni fa duk kin bi kin ɗaga min hankali.
Bacci kike yi ko kuma wayarki ta lalace ne? Da har yanzu waɗannan hotunan ba su riske ki ba. Amma bara na turo miki a wayarki.
To shikenan, ina jiran ki. Iyalan Alhaji Muhammad Suleiman da iyalan Alhaji Rashid Isa. Dauda Suleiman Muhammad da Habibu Abdulrashid Isa.
Assalamu alaikum.
Menene waɗannan hotunan suke nufi?
Hotunan aure na ne mana.
Au me?
Aure.
Ni kake kallon tsabar ido na kake faɗa min aure za ka yi?
To uwata ce ki da ba zan gaya miki ba? Ko an halicce ni dan ke kaɗai ne?
Wallahi baka isa ba Dauda, ni za ka wulaƙanta a idon duniya?
Ke ce baki isa ki hana wannan auren ba. Yanzu aure na yi nisa, shirye-shiryen aure na yi nisa. Kina iya ɗauka ki karanta. Allah ya sa ba asarar na tara ba.
Ba zan karanta ba. Kai dai za ka karanta abin tsiyarka amma ba ni ba. Wallahi muddin ina numfashi ba kai saka auro wata 'ya mace ba.
Ke ce baki isa ki hana ba. In kuma kina musu mu gaba.
Au, haka ka ce?
Haka na ce.
Lalle za ka tsinci talatarka a Laraba.
Ba abin da za ki iya yi.
Jira ni ina zuwa.
Gaskiya fa ba dan ya zama dole na fita ba da babu inda zan je.
Haka ne, ni ma zan so a ce ka zauna a cikin gidan nan tare da ni, duk da dai na san cewa ko da ka fita babu daɗewa za ka dawo.
Haka ne, cikin yadda Allah na san ba zan wuce ƙarfe 8 ba na dawo.
Ok, ni kuma insha Allah Rabbi zan yi ƙoƙarin maka tarba ta musamman.
Gaskiya fa kina ƙoƙarin shagwaɓa ni da yawa, amaryata.
To menene laifina dan na shagwaɓa ka a matsayinka na mijina?
Haka ne, babu laifi. To ni zan fita, amma na ga lokacin sallah yayi, idan na yi sallah ba zan dawo ba, zan wuce.
Ok to, hakan ya mun.
To.
A sauka lafiya. Mu jan raka ka.
Ayye, matar mutum biyu. Ayye.
Da ka tsaya mana, wallahi da kai ka tsaya ka faɗi haka da tuni kana male-male a cikin jini wallahi. Ai ƙwara ma in kashe ka in kashe kaina. In yi so dukan mu tafi can kiyama ma yi zaman auren a can wallahi da ka auri wata ƴa mace. Da ka tsaya mana, da ka ga yadda ake rashin hankali wallahi. Ashe ma ba namiji ba ne ba kai. Ai da ka tsaya da na nuna maka yadda ake yi. Har za ka ce ni za ka yi wa rashin mutunci, ka isa? Eh? Da ka tsaya mana, ashe ka ji tsoro, kai ba namiji ba ne ba. Za ka sani, da ka tsaya mana.
Ba zan fito ba.
Matsoracin banza, matsoracin wofi, ashe ma ba namijin ba ne. Inda ka isa namiji ka fito, fito ka zo ka same ni.
Ba shi ba ne, wuƙa wasa ce.
Za ka fito, in dai ba a can za ka tabbata ba za ka fito, ni kuma ina nan. Za ka sani wallahi, za ka san da wa kake wannan rashin mutuncin. Ni har ka isa Dauda, ni kake wulakantawa yau, lalle ka isa.
Ai sai yau na tabbatar baki da hankali. Da na tsaya kenan burma mu wannan wuƙar zaki.
Ai da ka tsaya da ka ga yanda ake rashin hankali, da ka tsaya ai. Ka ga yanda ake ɗanyen kai, kai karam.
Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba?
Allah ya sa dai Sakina ta samu daman haɗuwa da su baba. Lokaci ɗaya komai ya canja min, yadda nake fatan abin ya kasance ya zama ba haka ba.
In ranar idanuwa du an tsone, mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu.
A kina nan?
San da sauko.
Yawwa, sannu. Wallahi ni ma ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Kawai sai jin kiran sallah ne. Shine na sako zan je in yi sallah.
Eh wallahi, eh lokacin sallah yayi.
Mayafi kuma? Ta zaki?
A'a, ba fita zan yi ba, kawai dai mayafin yana nan a kusa da ni, ba inda zan je.
Ok, to bari in je in dawo.
Ta, sai ka dawo.
Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar
Wai shikenan magana aure ta zama masifa? Haka ake rayuwa?
Ai ka san su mata babu abin da suka tsana kamar kishiya.
To amma addini ya halatta min, ko ita din da ina samun natsuwa da ita ba zan yi wannan tunanin ba.
Abokina, sai fa ka yi haƙuri. Sai a hankali za ka fahimtar da ita.
Ina ta ga halin tsayawa ta fahimta? Matar da ta ɗauko ƙa za ta kashe ni, sai da na fita da gudu kuma na ga hakan a cikin ƙwayar idonta.
Ni na ganin barazana kawai take maka. Ba wani iya kisa da za ta yi.
Wata barazana? Kaga babu wata maganar barazana a nan. Na san ta sarai.
To yanzu dai menene abin yi?
To ni wallahi yanzu tsoron shiga ma gidan nake. Saboda kada in je abin da nake ji a rediyo da social media ya dawo kaina.
Allah ya kiyaye. Insha Allah babu abin da zai faru.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Na kasa samun wayar Sakina har yanzu, to ko dai unguwarsu ne babu sabis. Gashi ban ma sani ba ko ta haɗu da su baban? Idan ma ta haɗu da su, me suka tattauna kuma menene mafita da za su kawo? Tabbas ya kamata na samu mafita ta gaske, wannan al'amarin a haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me nake shirin gani? Me yake faruwa ne? Falonki haka kata-kata, gashi har da wuƙa na gani a tsakiyar ɗaki?
Rabi, ba zan iya jure rashin mutuncin da Dauda yake shirin yi min ba. Wallahi da Dauda ya ƙara aure, ƙwara in kashe shi in kashe kaina ma kawai.
A'uzu billahi. Haba Sakina, me ya zafi haka har kike irin furta wannan maganganun marasa daɗi?
To me kike so na yi, Rabi? Yanzu kamar ni a ce Dauda zai min kishi.
Haba dan Allah Sakina, banda abinki, mata nawa ne irinki aka yi musu kishiya kuma suka zauna da su? Yin haka ɗin ba wai yana nufin mijinki baya son ki ba ne.
Wallahi na rantse na sha alwashin babu wata mace da za ta shiga tsakanina da Dauda in dai ina raye. In kuma wata mace ta yi gangancin yin haka, to tabbas ni ce ajalinta.
Tabɗijan. Lallai akwai jan aiki a nan gaba.
Ya an kai, ya an kai hakan?
Buɗe kunne ku jiyo zantukan, waye mijinta ciki, waye mai gidan, wai ko aljana ce matar gidan. Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
A'a, fita za ka yi ne?
Eh wallahi, ina so in je in ga lauyan nan ne saboda don wasu abubuwa da za mu yi da shi.
A'a, to wai su ka dawo gari ma ba za su barka ka huta ba?
Banda abinki, namiji na ga hutu, Rumaisa.
Amma dai duk da haka ya kamata a ce kana samun lokacin da za ka rinka baiwa iyalanka.
To lokaci ai ina ganin tun daga safiya zuwa dare, yau zuwa yamma, yau duk a nan na yi ne ai.
To amma ka manta cewar wuni kai kana bacci, ba wai wuni kai muna hira ba?
Haka ne, akwai lokaci. Yanzu zirga-zirgar tawa za ta ragu, ba za ta wuce Kaduna, Abuja ba, Kano, sai wannan abun har sai kes ɗin ya ƙare.
Kano, Abuja? To ai ni a ganina ko da kullum kana gari, matuƙar ba ma tare, kamar baka gari ne a wajena.
Ok, na ji. Yanzu dai ki bani in je in same su, in je in dawo sai mu ci gaba da wannan magana.
A da lafiya.
Mutum biyu. Ayye, duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba.
Ko da yake ina tunanin kamar takardun ba su gama cika ba. A lissafi na kamar takardun da na baka, ina jin kamar sun ishe mu shaidodi da muke da buƙata ko?
Ai kar ka samu damuwa, Alhaji. Mu a irin aikinmu duk ƙanƙanta takarda za ta iya mana amfani a kotu.
Beautiful.
Kuma sannan abu na biyu shine ya kamata mu zama masu riƙe sirri, musamman na hujjojinmu.
Kai. Wato shi isa na yi tunani, shi isa na ƙi ba wa yara su kawo maka takardun nan. Wallahi da hannu bar takardun nan a kawo maka. Wallahi na fasa. Na ce bari ni da kaina na ɗauka na je na kai maka.
Ai gwanda da ba yi haka ba, Alhaji.
Yanzu abin da ya rage mana lissafi na kawai, kana tunanin ba wani abu gobe mu tafi? Dan dole sai minista ya ganka a gobe.
Wannan ba matsala in dai har a goben za mu dawo.
To shikenan, bari sai in je mana booking din jirgin kamar 6:30 insha Allah sai mu tashi. Thank you.
A goben za mu dawo.
In Allah yadda, in Allah yadda, ban da problem da wannan.
To shikenan, Alhaji. Ni ma zan ga wani client ɗina ne a nan.
Okay, Faruk, thank you, ba damuwa.
Na gode.
To na gode barista, na gode Faruk.
Na gode. Na gode.
Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan, waye mijinta ciki, waye mai gidan, wai ko aljana ce matar gidan. Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum.
Anya kuwa lafiya? Na ga ko kamar fa Hajiya ba ta cikin kwanciyar hankalinta ba. Ga kuma yawan zirga-zirga take yi. Yanzu za ta fita, yanzu za ta dawo.
Ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne.
Sannu Hajiya.
Yauwa sannu. Ya aka yi?
Hajiya, lafiya kuwa? Na kamar akwai abin da ke damunki.
Lafiya ƙalau, kawai waya nake son yi kuma network ɗin bai da kyau, shine na fito nan ina nema.
Ayyo, ko da na ji.
Za ka iya tafiya.
Hajiya, na ce ba?
Ka ce me? Me kuma ya faru?
Hajiya, Allah ya sa dai lafiya, na kwana biyu kina yawan fita.
Lafiya ƙalau, za ka iya tafiya.
To na ce.
Ka ce me? Wai ni sa'ar ka ce da zaka saka ni a gaba kana taimun waɗannan tambayoyin?
Allah baki haƙuri Hajiya. Allah baki haƙuri.
Dala ka tafi ka bani guri. Dole ma sai na ɗauki mummunan mataki akan mai gadin nan saboda shi ma sa idon shi yayi yawa.
Ki yi haƙuri Maryam, ki ɗauki ƙaddarar abin da Allah ya ɗora maki. Domin dama dukkan musulmin ƙwarai ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Haka ne Ibrahim, tuntuni na riga na fawwala ma Allah komai, kuma na san insha Allah Allah zai isar min akan abin da aka yi.
Sanin kanki ne, babban burina shine na kasance da ke a matsayin matata. Amma babu yadda muka iya domin ƙaddara ta riga fata.
Ban gane ba, me kake nufi Ibrahim?
Sakamakon abin da ya faru da ke ya sa mahaifiyata ta daina goyon bayan maganar aurena da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi Ibrahim, ya kamata ka fahimtar da Umma. Wallahi wallahi ba laifina ba ne. Ban san abin da ya faru ba, ba ni na kai kaina ba. Dan Allah Ibrahim, ka fahimtar da Umma.
Dukkan bayanin da ya kamata in yi mata, na yi mata, amma ta kasa fahimtar abin da nake nufi. To yaya zan yi kenan Maryam?
To yanzu kai me ka yanke kenan Ibrahim?
Ni kaina na gamsu da dukkan hujjojin da mahaifiyata ta faɗa mani. Sai dai mu yi haƙuri. Zan turo a amsa kayan da muka kawo. Ki yi haƙuri, mu yafi juna Maryam. Idan kin shiga, ki gaishe da Umma. Na gode.
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune.
Wai Ibrahim ne ya fasa aure na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una Maryam. Allah ya ga yanda aka cutar da mu. Kuma in Allah ya yarda, Allah zai saka mana nan ba da jimawa ba. Ki yi haƙuri, domin kowane mutum yana da irin ƙaddararsa, kuma ke kuma naki irin ƙaddaran kenan. Ki yi haƙuri Maryam.
Yanzu inna Ibrahim ya rasa a lokacin da zai rabu da ni, sai a irin wannan lokacin da na fi kowa buƙatarsa a rayuwata.
Maryam, godiya ya kamata ki wa Allah da ya bayyana mana asalin wane ne shi. Domin na tabbata ko da an yi aurenku irin wannan ƙaddaran ta faɗa miki, na tabbatar zai rabu da ke.
Yanzu inna yaya zan yi kenan?
Maryam, ki yi haƙuri, ki dinga addu'a kuma kina istighfari, kina godewa Allah. Ni ba na so ina ganin ki a cikin wannan halin Maryam. Domin ina ganin ki a cikin wannan halin, ni ma zuciya na baya kwanciya. Ki haƙuri Maryam, ki haƙuri. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Ina cikin yanayin tashin hankali, har yanzu ban ji komai daga gurin Sakina ba. Gashi ba ni da tabbacin an ba wa Faruk wani uzuri da zai hana ni kwana a gida ko kuma yaya.
Ka buɗe ni fa Dauda.
Idan kika ga na buɗe ki, safiya ce tai. Dan daga yau wallahi haka za mu riƙa bacci a cikin gidan nan.
Wannan kuma ka san baka isa ba wallahi. Ni za ka rinka kulle a ciki kamar wata 'yar firzin?
Wallahi ba zan taɓa buɗe ki ba. In kika ga na buɗe ƙofar nan, tabbas safiya ce tai. Dan wallahi ba zan buɗe ki ba ki zo ki kashe ni.
Wa ya ce maka kashe ka zan yi?
Waye yake kira na a waya?
Rumaisa ce ƙawarki.
To kaga irin ta ko? Kar ka taɓa min waya, ka buɗe ni in samu in ɗaga wayata.
Ba abin da ya dame ni da wayarki, amma ke ma ba za ki ɗaga wayar ba.
Ka buɗe ni fa kafin ranka ya ɓaci.
Ba zan buɗe ki ba sai da safe.
Ka san halina, kar ka sake raina ya ɓaci wallahi. Ina magana?
Hubbi! Hubbi! To ko tana ciki ne?
Ka zo ka buɗe ni fa kafin raina ya ɓaci fa, ina maka magana?
Malama, da Allah kina damuna, ki kwanta ki bacci yadda kowace mace take yi.
Ba zan yi baccin ba, kullum kai kake nuna min na yi bacci ne kafin na yi. Ka fa zo ka buɗe ni wallahi, in ka sake raina ya ɓaci zan karya ƙofar nan in baka zo ka buɗe ni ba.
To shikenan, ki karya ƙofan.
To wallahi in ko ban karya ƙofa ba sai na yi sanadiyan karyewar ka wallahi. Ka san halina, ka san ɗanyen aiki na wallahi. To shikenan, kar ka zo ka buɗe ɗin ka gani.
Kin ga malama, duk wannan surutun da hayaniyar da kike ba zai sa in buɗe ki ba.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Ka fa buɗe ni fa wallahi. Ka zo ka buɗe ni fa, ina magana ka yi shiru ko?
Kin ga akwai ban ɗaki da ruwa da komai, in asuba ta yi zan tashe ki sallah.
Dauda, kakka min ɗanyen aiki. Dauda, kakka yadda kai wannan ɗanyen aikin saboda za ka yi ladama, ka san halina.
Asuba ta gari.
To shi kenan, da ni kake zancen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Dauda! Magana nake yi ka yi shiru.
Lalle wannan mutumin ya rena ni, ni zai wa wannan hau ɗin? Yayi. Wallahi ko tasha haka ta ganni ta banni wallahi saboda yayi mai yayi mai na, amma yau ni zai wa wannan tozarcin.
In zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu.
Salamu alaikum. Baba, barka da dare. Alhamdulillah. Ai dama yanzu nake kiran wayar ta ta ki shiga. Amma dai lafiya ko? A'a, babu komai baba, sai da safe. Idan ta kunna wayar ta a ce ta kira ni.
To na gode baba.
To na gode baba, sai da safe.
Ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta.
Gashi ban san Sakina mai suka tattauna da su baba ba. Ba ni ma da tabbas ɗin ko an bashi wani uzuri ko ba a bashi ba.
Ne ita ce ne ko ba ita ce ba. Ko ma
Unguwa kuma har da kwana a 'yan kwanaki kaɗan da aure?
Sai an gane ranar da sirka za a ato ne.
Kai, akwai ƙura.
Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Umaisa. Wai me ke damun ki haka?
Na fa faɗa maka babu abin da yake damuna.
Kamar ya babu abin da ke damun ki? Ai labarin zuciya a kan bai fuska.
Ni dai na ce maka babu abin da yake damuna, sai dai kawai ina neman alfarma a wajenka. Gobe idan Allah ya kai mu ina sai in je gida, kuma idan na je ni a can nake so in kwana.
To ai wannan ba matsala ba ce. Amma dai ina jin da wannan yarinya za ku tafi ko?
Eh to, na ga dai ita wasu nan ai bata daɗe da zuwa gidan ba. Ina ga ba sai na je da ita ba.
Kina nufin kenan ita kaɗai za ki bari a gidan?
To ba damuwa, sai in duba, bari dai Allah da ya kai mu goben sai mu ga yadda ya kamata a yi.
Shikenan.
Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye matar mutum biyu, ayye ga matar mutum biyu.
Hello sir. Lafiya alhamdulillah sir. Eh, tabbas haka ne sir, na karɓa. Amma sai dai har yanzu ba mu zauna da barista din ba. Insha Allah za mu zauna mu bibiya sosai, ranka shi daɗe. Zuwa gobe zan sanar da kai sa yadda muke da shi insha Allah sa. Ok, na gode sa. Na gode.
Ni za ka kulle tun daren jiya? Ka zo ka buɗe ni kuma ka tsaya kana ta wani abu daban? Ka zo ka buɗe ni kuma ina magana ka yi shiru? Wallahi za ka san ka kulle ni, za ka ga abin da zan maka, sai ka kwammace kiɗa da karatu wallahi. Ka kulle ni ka ajiye ni ka ce 'yar prison?
Duk wayannan abubuwan da kake ba laifinka ba ne, laifina ne, amma na san me zan yi. Na san maganinka. Kuma kar ka zo ka buɗe ka gani. Dauda! Ka buɗe kuma? Dauda, ka kurmance ne? Ni za ka rufe kamar 'yar firzin?
Alaikum salam Faruk, da fatan kana lafiya. Masha Allah. An ba damuwa, ina son mu haɗu da kai ko after magrib ne insha Allah. Na gode sosai. Na gode Faruk. Na gode. Eh, ka zo gidana kawai, ba damuwa. Kamar yadda muka haɗu da nan. Ok Faruk, sai na ganka.
Amma sai nake ganin kamar zai yi wuya ku dawo yau fa.
Barista kenan. Maganar jirgi fa ake ma, ba maganar mota ba.
Ba yi batun zuwa ko dawowa nake ba, maganar abubuwan da za ku tarar a can. Ba maki wasu sabgogin sana ku dawowa yau.
To ni wacce sabga ce za ta kai ni in ba wannan ba? Kuma na san dai duk wuya zuwa magariba an kammala tattaunawa, kaga zan taho.
Haka ne.
Kuma sannan ma ni ai dole in dawo. Saboda ko gaya da Rumaisa fa wannan tafiyar ban yi ba.
A'a, garin ya kuma?
Ka san baka tatan tafiyar ta zo min jiya. Kuma bayan na koma gida da daddare ban same ta ba. Hasali ma bata kwana a gida ba.
Ba a gida kuma ta kwana ba? Me yake faruwa?
Ni ma dai abin ya tayar min da hankali sosai. Sai can cikin dare sannan mahaifinta ya kira ni yake bani uzuri.
Amma ina ganin ba shi ya kamata ya baka uzuri ba. A matsayinta na matarka, kai ne ya kamata a ce ka san inda ta tafi.
Haka ne, duk da dai uzurin nasa ba karɓaɓɓe ba ne, to amma tunda magana ce ta iyaye, kaga maganarsu tana sama da tamu.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta.
Amin summa amin. Yanzu dai mu duba fayil ɗin nan na Alhaji kafin ya zo ko?
Okay.
Na duba.
Inna lillahi, Rumaisa miss call 17? Lalle akwai matsala. Amma wallahi Dauda ya cuce ni. Yanzu.
Kani da Allah kin karya?
Na ci kosai a nan da na zo.
Ok, to ai ba karyawa ba ce, irin karin da na tadda ke nan kina yi a cikin mota. Irin shi shine mai daɗi.
To ba irin shi ba ne. Kosai ne kuma mu bakwai muka ci.
Ba kosai ba, wannan shinkafar da wannan kazar mai maikon nan wacce take dan motsa ɗin nan. Malam ya gari ta lafiya da karɓi wannan ka sa a mota. Madalla.
Nan sa ta nan kai su ga zagaya da
Eh, to madalla.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne?
Hakan yana nufin Faruk har ya fita kenan? Bari na kira wayar shi. Kai, Amma kuma bai kamata na kunna wayata ba har sai na samu Sakina ta sanar da ni halin da ake ciki. Lallai wannan shi ake kira gaba kura baya damisa. Amma dai babu komai, na san me ya kamata na yi.
Amma sai nake ganin barista kamar wannan kes ɗin babu wani rikitarwa ba a ciki.
Ni ma na fahimci hakan, amma kuma sai nake ganin kamar duk yadda muka fahimci kes ɗin, sai nake ganin kamar ɗaya ɓangaren su ba haka za su fahimce shi ba.
Ba matsala, idan har ka bi hujjojin da muka tsara a tsare, ina ganin insha Allah za mu yi nasara.
Ok. Shi yasa na so a ce fa muna tare da kai yau.
Kar ka damu, na tabbatar za ka yi abin da ya dace. Ni ma idan na je muka gana da minista, zan yi ƙoƙari na ga cewar kes ɗin nan ya zo hannunmu.
To, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora.
Amin summa amin. Hello, salamu alaikum, ranka ya daɗe. Eh, na gama shiryawa. Ok, to ga nan zuwa. Ka ji har ma sun ƙaraso.
Ok. To ai ya kamata ka hanzarta.
Allah ko? To ba matsala. Ga wannan ɗin. Bara in je.
To shi Ba damuwa.
Sai mun yi magana kenan.
Daga ganinki alamu ya nuna cewa kina cikin damuwa. Amma dai kuma menene, ki kwantar da hankalinki domin na san cewa kin yi iyakacin ƙoƙarinki don ganin cewar asiri na yaro.
Har yanzu asirinki a rufe yake.
Ban gane asiri na a rufe yake ba. Kar fa ki manta, jiya ban kwana a gidan Faruk ba. Sannan kuma ban ba shi dama mun yi waya da shi ba. Kin ga kenan dole akwai matsala, dole sai na je masa da ƙwaƙƙwarar hujja.
Na faɗa miki cewa har yanzu asirinki a rufe yake. Dan jiya na haɗu da baba, na faɗa mishi cewa lalle ya kira Faruk a waya ya sanar mishi cewa uzuri ya kama ki a gida kuma za ki kwana.
Kina nufin kenan ya kira baban kuma baban ya yarda da uzurin da ya bashi?
Eh, ban san wani irin uzuri ya bashi ba, amma dai na san komai kankantan uzurin ba shi da wani zaɓi face kawai ya karɓa.
Kai, alhamdulillah, wallahi da gabaki ɗaya hankali na a tashe yake, amma yanzu na samu nutsuwa. Sai dai fa alamu sun nuna min da kamar dai still kina cikin wata matsalar ko damuwa.
Ke dai asirinki a rufe yake, ni kuma nawa yana shirin tonuwa.
Ban fahimce ki ba. Ta yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin ki ce min Dauda aure zai ƙara kenan?
Ina jin ka, barista.
Ka san na yi maka bayani haka ne, wani babban al'amari ne ya taso. Ka san na yi maka bayani akan kes ɗin da barista Faruk ya karɓa a hannun minista?
To ni menene ya shafe ni da kes ɗin da Barista Faruk ya karɓa kuma a wurin minista?
Ka san idan barista Faruk ya ajiye wannan kes ɗin da yake kai yanzu, na tabbata babu shakka kes ɗin nan hannuna zai dawo.
To ni me ya dame ni in kes ɗin ya dawo hannunka?
Na ga kamar ku ne kuke son ku ga faɗuwar barista Faruk wanwar a ƙasa.
Eh, a baya kenan. Yanzu ba ma buƙatar hakan. Kuma wancan lokacin idan muna buƙatar abu, mu ne muke kiran ka mu ce ka zo kai mana. Ba kai ne kake bin mu ba ka ce mu zo mu yi. Saboda haka idan wani abin ya taso, mu ne za mu neme ka, ba kai za ka zo ka sa mu ka ce mu zo mu yi abu ba. Ka gane ai?
Na gane.
Ai wallahi bai ga komai ba ma daga cikin rashin mutuncin da na tanadar masa, matuƙar bai janye wannan magana auren ba.
To me zaki yi masa kenan, Sakina?
Zan koma wajen malamina.
Saboda ya sabanta min aikin nan na Dauda. Kin ga daga nan zan samu damar da zan azabtar da shi matuƙar azaba.
Hai, tabbas dai akwai matsala a wani wajen. Haka kawai lokaci ɗaya duk al'amura sun bi sun dagule mana haka?
Babu komai, za mu shawo kan al'amarin. Shi kuma Dauda da ni yake zancen. Yanzu dai ɗau wayar ki kira Faruk.
Okay.
Mata kenan. Su fa inda suka fara kiran waya in ba daga aka yi ba za a samu lafiya ba.
Kin ga ina ta kiran shi fa baya ɗaukan waya.
To ki sake kiran shi mana.
Babu takura ba, har sai an ɗaga. Da loran ki shi daɗe, wallahi ɗan je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru kuma?
Alhaji Umar.
Menene yake faruwa ne?
Ba sabon fashi te ba, wai bai ɗaga wayar ta ba.
Kin ga Sakina, wallahi akwai matsala. Akwai fa matsala babba fa.
To ina sauraron ki, faɗa min mana.
Muryar Alhaji Umar fa na ji a cikin wayar Faruk.
Alhaji Umar kuma?
Sosai ma kuwa muryarsa na ji.
Haba Rumaisa, kawai dai kin ji kamar haka ne, amma me ya haɗin Alhaji Umar kuma?
Amma dai Sakina.
Kin ga kawai ke matsoraciya ce. Ke da kika ce Alhaji Umar ya tafi Abuja da safen nan, to me ya haɗin shi da Faruk? Ta ina?
Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka.
Faruk. Wai ka ce tun daga tashi kawai ake zikira.
To.
Amma abin da ya sa na ga an rubuta my wife, sai na gina tunanin kawai sai na ɗaga. To ina jin kamar ta yi fushi ne, ta katse dai bata saurara ba. Wai na so in gaya mata cewa ka ɗan zagaya. Ka gane wallahi tun kana tashi ana ta kira.
Wallahi ita ce.
Allah sarki.
Da ke ma bata ma san na taho Abuja ba.
Ba gaya mata ba?
Wallahi to da ke jiya ba a gida ta kwana ba, ta je wani ziyara.
Okay.
Shine dalili.
Allah sarki.
To kuma ne ta kiran wayar tata, network ya hana ni in same ta.
Ashe ni tsini na taka.
Kin ga Faruk ne.
To ki ɗaga mana.
Assalamu alaikum, ango. Lafiya lau alhamdulillah, da fatan kai ma haka. Tafiya kuma haka babu zato babu tsammani? Abuja kuma? Eh haka ne, to kai haƙuri. To shikenan, nagode. Yaushe za ka dawo? Allah ya dawo da kai lafiya.
Me kuma ya faru?
Akwai matsala fa. Saboda Faruk shi ma baya gari, wai ashe yayi tafiya. Kuma Abuja ya tafi.
Abuja kuma? Gaskiya lokaci yayi da ya kamata ki je ki ga baba.
Baba kuma ba tare ya kamata mu je da ke ba?
Ni ma ina jiran Rabi ne saboda akwai inda za ta raka ni.
Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na.
Akwai wani abu.
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
To ka faji irin halin da muke ciki.
Gaskiya dai Sakina ta ban mamaki. Na zata ai shikenan ta saduda.
Ina fa batun saduda, sai ma abin da ya karu. Jefa a cikin fargaba na bacci.
Amma dai abin bai yi daɗi ba gaskiya.
To ka duba fa Hayatu. Idan har ban samu natsuwa ba ko da ta yi bacci a cikin gidana, ina cikin babban masifa.
Ni al'amarin Sakina fa ya fara tsorata ni.
Wallahi ni kaina gani nake kaman ba Sakinan da na sani ba.
Su dama mata, duk yadda kake da su, da zarar magana kishiya ta shiga, shikenan kuma.
Ni fa na rasa me zan yi yanzu.
Kamata ya yi ku je ku zauna ku yi magana ta fahimta da ita.
To ina ma ta bada damar? Tana ƙoƙarin hallaka ni. Ko har ka manta labarin da na baka na suka da take kawo min da wuƙa?
Wannan abun fa ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shawara ta ɗaya ce, sai dai ka ringa addu'a. Ita ce za ta yi maganin wannan masifar. Sannan ka ringa yawata sadaka, ita ma za ta taimaka.
To ita Anti Rumaisa, me yake faruwa da ita ne kwana biyu? Kwata-kwata yanayinta ya sauya kwana biyu, ba kamar yadda ta saba gudanar da al'amuranta ba. Kwana biyun nan na lura ba ta son kwana a gida. Haka zalika ko da yaushe a tsorace take, hankalinta baya kwance kwata-kwata. Amma ko menene, da sannu kwan zai fashe, zai kuma addabi ko ina da wari. Sannan kuma in ni ta ɓoye mu, zan je na sanar da Hajiya, ai ita ba za ki ɓoye mata ba, tunda mahaifiyarta ce.
Haba da Allah. Wannan abu muna yin shi tukuru ba dare ba rana, kowane lokaci tsayawa nake yi, mu tsaya mu mai da hankali mu dinga yi. Eh, amma ana miki aiki ke ba za ki ga irin ƙoƙarin da ake ba. Ai ko ni na haife ki, iya abin da zan iya miki kenan.
Baba, ban face baka ƙoƙari akan al'amarin nan ba. Na san kayi ƙoƙari kuma na san cewar kana kan yi.
To ai baki san na ƙoƙari ba, saboda matata kanta ban gaya mata cewa aikin kuɗi nake miki ba. A gaya mata ne ke yar ɗan uwana ce.
Wai kana nufin ko ita ma bata san cewa?
Ya za a sani a wannan aikin naki? Ya zan yi bule mu yi magana da wani in gaya mashi ga yadda muke da ke? Ai wannan aikin ba abun ba za ka yi da kowa ba akan irin wannan aikin.
Ai ko in dai haka ne, na gode ƙwarai da gaske, kuma insha Allahu rabbi kamar yadda ne maka alƙawari zan yi maka aiki nan ba da daɗewa ba.
A to, in dai kika yi haka nan kin kyauta, gaskiyar magana.
Kamar yadda Alhaji ya maka jawabi, ba na so kes na ya ja lokaci, saboda masu gurin nan kowane lokaci za su nemi wurinsu.
Ba matsala ranka ya daɗe, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga an kammala cikin gaggawa.
Gaskiya ne Barista Faruk. Wato confidence ɗinka ne ke burge ni. Shi sa Yallaɓai ya dage ya ce kai yake son kai masa wannan aiki.
Ai Alhaji Umar, ina tabbatar maka da zarar kun shiga kotu za ka gane ainihin waye Barista Faruk a wannan fannin.
To Alhaji, mu dai yi addu'a. Mu yi addu'a sannan kuma mu dage mu ga mun gano waɗanda suke da hannu wajen siyar da wannan waje. Musamman ma tsohon akawunta na ministry ɗin nan wanda a lokacinsa abin ya faru.
A lallai na yi nazarin wannan al'amarin. Shi ya sa ma na shirya tafiya ni da Alhaji Umar zuwa ƙasar Ethiopia a kan wannan al'amarin.
Ethiopia kuma ranka shi daɗe?
Wato a lokacin da cinikin nan ya kasance a ƙarƙashin accountant ne Inuwa Nuruddin, kuma yanzu haka presently yana ƙasar Ethiopia ne. Shi sa nake so mu je can.
Ai ko in dai haka ne tabbas bayaninsa zai taimaka mana sosai ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa haka ne.
Akwai matsala fa, amma babu abin da zai gagara.
Malam, wace iriyar matsala ce?
Kwana biyun nan mijinki ya dage da addu'o'i na kariya sosai. Hakan ya sa mijinki aikin da muke ta yi a kansa yake ta karyewa.
To yanzu malam, meye mafita?
Eh to, akwai irin aikin da za mu sai dai ba mu da tabbas akan kamuwa a kansa. Domin kamar yadda na gaya miki, yana yawaita addu'o'i kullum, kuma ke ma kin sani.
To ai malam, ina ganin gara ka yi mana wancan aikin da kake faɗa mana a baya. Domin ko ba komi ga wuri ga waina, ai shi kenan.
Wannan gaskiya ne.
Shi ne ai.
To yanzu zan baki wani turare. Ki tabbatar kin turara shi. Kin samu sabon kasko, kin turara daidai lokacin da zai dawo. Saboda ya shaƙi hayaƙin, shine maganin zai yi aiki.
Hajiya, akwai matsala fa.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Tabbas akwai matsala. Anti Rumaisa tana cikin wani hali kuma ta ƙi gaya min komai. Idan na tambaye ta me yake damunta, sai ta taso min da masifa ta ƙi gaya mani. Kin san me yake faruwa? Kwana biyu fa Anti Rumaisa ma ba ta kwana gida.
To, kin ga Husna, irin gulmankin nan da sa ido da kike wa mutane, ina gudun miki matsala a rayuwa. To yanzu da kika zo kike gaya min, kin tabbatar da wannan magana?
Ban tabbatar ba, amma ga yanayin da Anti Rumaisa take kwana biyu, yana tabbatar min akwai abin da ke damunta. Amma kin san me mom? Ki kira ta ke. Na san in ta ɓoye mani, ita ke ba za ta ƙi ta ɓoye miki ba.
Husna, ba na son abin da zai kawo rikici tsakaninki da 'yar uwarki.
Allah mom, da gaske nake, amma in baki yarda da ni ba, za ki iya sa waya sai ki kira ta.
Bilkisu.
Na mommy.
Ina wayarki?
Tana ɗakina.
Je ki ɗauko ki kira mana ita.
Ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan, buɗe kunne ku ji. Waye mijinta ciki, waye mai gidan, wai ko aljana ce matar gidan?
Hello Balkisu. Na'am, Anti?
Matar mutum biyu,
Na'am, ina yini? Lafiya ƙalau, ya gida?
Alhamdulillah.
Da naga kiran ki kawai sai jikina yake bani kamar akwai damuwa. Dan ke baki cika kira haka kawai ba.
Anti, wallahi Husna ce ta zo gida yanzu nan kuma ta gama faɗa wa mama duk wasu maganganu a kanki.
Husna? To Husnan da na barta a gida, ta yaya aka yi ta zo nan kuma ban sani ba?
To ga ta nan dai ta zo kuma ta ce wa mama ma ba kya kwana yanzu a gidanki.
Ba na kwana a gida? Lalle ma yarinyar nan kullum munafurcin ta karuwa yake yi. Shikenan, ga nan zuwa gidan yanzu.
Ranar idanuwa du an tsone, mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Husna, kin tabbatar abin da ke faɗa gaskiya ne?
Gaskiya na faɗa miki mom, da gaskiya nake.
To tunda dai ta ce ga ta nan zuwa mommy, ai sai a bari ta zo ko?
To ai gaskiya na gaya mata, ina mata ƙarya riban me zan ci?
To dai a dai bari ta zo sai a ji menene gaskiya.
Can za ki yanka, can za ta matse miki, kya ji da shi.
Ta matse mana dai.
Dauda, tsaya cak. Zo ka zauna a nan. Riƙe min wannan.
Ina so in san gaskiyar menene yake faruwa.
Hajiya, babu wani sabon abu da yake faruwa wanda baki san da shi ba.
To menene maganganun da Husna zo take faɗa min kuma?
To ni dai ban san me take nufi ba, amma dai koma menene na san cewar tabbas akwai wani abu a ranta.
To me kuma a ranta? Babu wani abu a ranta fa, ita ɗin fa ƙanwarki ce.
To Hajiya, in banda akwai wani abu a ranta, me zai sa Husna ta taso tun daga can ta zo har nan gidan ta yi min sharri?
Ai ba da nufin sharri ta zo ta faɗa ba, ta yi haka ne domin ta damu da damuwarki. So take a gyara.
To ni dai gaskiya bana cikin wani matsala, ina zaune lafiya a gidana kuma muna zaman lafiya da shi. Amma yarinyar nan saboda munafurci ta taso kafa yi kafa ta zo ta baki wannan labarin kanzon kuregen, kuma bisa ga dukkan alamu kamar kin yarda da ita.
Ba wai na yarda da ita ba ne fa. So muke mu san menene matsalar.
To ni dai babu gaskiya ko kaɗan a cikin wannan maganar nata. Sannan kuma ni gaskiya tun da haka take ina ga kawai na haƙura da taya ni zaman da take, kawai ta yi zamanta a nan gida.
To aiko ba zai yi ki koma ke kaɗai ki je ki ci gaba da zama ke kaɗai ba.
To Hajiya, ai ga Bilkisu nan, ba sai in canza da ita ba tunda dai ita Husnan ta zama munafuka.
Shikenan, ni dai a daina wannan maganganu.
To shikenan, ki haƙuri. Na daina, amma dai gaskiya ni ba zan ci gaba da zama da ita a haka ba. Yanzu yau ta zo ta faɗa miki wannan maganar, gaba kuma ban san inda ta saki baki ba.
Na ga cewa kin fi gane cewa ki tafi da Bilkisun, to shikenan. Yanzu bari Bilkisun ta shirya sai ku tattaru ku tafi.
Yawa, ni dai da dai ya fi mun. Wai ya magana Aminu kuwa?
Maganan Aminu ai an gama ta.
Dauda. Ka san me nake so da kai?
Sai kin faɗa, ranke daɗe.
Wannan maganan auren nake so ka tabbatar min da cewa a yanzun nan ka fasa.
To dama ni na yi magana wani aure ne?
Kar ka raina min hankali mana. Pre-wedding pic ɗin da invitation ɗin fa.
Ni dai na san ban kawo miki wani invitation ko wani hoton aure ba. To ni haka na mawa ce za ta aure ni? Sai dai ke ɗin da ke lallaɓawa da ni.
Ni ɗin ko?
Ƙwarai kuwa, shi yasa duk abin da ke so ina son shi.
Yanzu dai ka tabbata babu maganan aure.
Ni dai ban san da wani magana aure ba.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsa da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji.
Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.